Hey, Daddy, we come back to Nigeria.
Mom, Dad.
Amazing! Can you record that?
That's my guy, man. That's my guy. Keep well, man. All right, let's just walk down, man. See what you have for us. No, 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 no. You're looking bubbly. Something like this normally happen. Just rock the bullshit, man. Rock it down.
Ki ba ki da hankali ne? Ya za a yi wajen hutu ki dinga zuwa da wannan? Eh? Ba ki san darajar wannan abin ba ne?
Kai hankali ne.
Shut up! Come on.
Yawa Daddy, Daddy, dama ina son gaya maka wani abu.
To, kina da lokaci.
Dad, ina son yi aure.
Haba Ikilima. Ai ba yanzu ne lokacin da ya kamata ki aure ba.
Haba Daddy, Daddy, na gama school.
A'a. Sai kin kammala karatun da ya kamata ki yi. Possibly ma kin samu aiki. By then kin san ciwon kanki. Lokacin ya kamata ki aure. By then.
Daddy, a'a, Daddy, Daddy, yanzu, Daddy, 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 Daddy.
Ya za a yi ina karatu ki zo ki fuske mun?
Baka san darajar karatu ba, da ka san darajar karatu ba za ka zo inda ake hutawa ka ce za ka.
Ke, wai ke wace ce ne?
Kana so ka gani wace ce?
Eh.
Ka biyo ni inda nake sai ka san ko ni wace ce.
Amma yarin zan yi maganin ki ba.
Ko?
Mu zuba.
Wannan ai sai ki karya ne. Ki faɗo haka a guje?
Allah. In gaya miki ai wani babban farin ciki na taho da shi.
To shikenan, na dai san wannan farin cikin naki ba akan komai ba ne. Akan magana ce ƙwaya ɗaya kin ci jarabawa ta yi kyau.
Wow, ki dai gane.
Gane me gaya min dai.
Kin manta ne?
Oho, na tuna.
Ma'ana soyayya ruwan zuma in ka sha ka ba masoyi.
Yawwa.
To, ban hannu. To wato ke yanzu akan saurayi shi nake neman ki ɓallan ƙafa. Ko shi da ƙafar sabi ni kuma zama da mai guda ɗaya.
Haba. Kin ga idan ƙafar ki ta ɓalle pops ɗina sai sun zauna auren ki kuma mu ringa tura ki da keken guragu.
Haka za mu shiga da ke? Yanzu nake so da ke ki je ɗakin ki. Ki wanka ki ci abinci ki fito ni ma da wani labarin.
Allah bushasha. Ai, wai gari gari ɗaya ba ƙofa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai, ga haka? Ba dama in zo ga ɗan uwana? Sai kun biyo ni ma? Ya gida?
Abubakar Saraki.
Yaya, wato wata damuwa ce take tafe da ni.
Damuwa.
Wallahi yaya, iyalina tana mugun ɗaga min hankali. Da safe in zan fita masifa, da yamma masifa, ba ni da kwanciyar hankali kwata-kwata a gidan nan. Kusan aiki ma ba na iya yi a ofis. Shi ne na zo ko da wata shawara da za ka bani.
Yanzu wannan kawai shine ko akwai wani abu?
Wallahi shi kaɗai damuwa ta.
To, Abubakar, na farko dai karatu ne ka yi na yi, ka kuma san irin principles ɗina.
Yaya.
Ba sunana yaya ba, ka san sunana, kuma ka san an kira ni ba zan damu ba. Anyway, mu ajiye wannan waje ɗaya. A matsayinka na minista da jiniya da ƙarta suna yawo suna kare lafiyarka ko ma menene misali, kana ta yanke wa mutane hukunci akan takarda ko ya yi daidai ko bai daidai ba. Sannan yanzu ka zo wajena ni daga ni kurin sai 'yata ƙwaya ɗaya. Ka ce a gurina kake neman shawarar yadda za ka yi da matarka ta cikin gida wadda ka aure ta, kai kake ci da ita, kake shayar da ita da sauran responsibilities waɗanda suke kanka. Amma ni kake tambaya shawarar ya za ka yi mata. Ka zama zaki a waje kenan, ɓera a cikin gidanka. Wannan ba a yi tunani ba.
To amma yaya, ai na ga ba ni da wanda nake da shi fiye da kai. Shi ya sa na ɗauko damuwata ko za ka iya bani shawara a kai.
Yanzu ka taɓa zuwa ka tambaye ni wane irin hukunci za ka yanke game da ma'aikatarka? Ba ka taɓa zuwa ba. To ai ka ga da kunya kuma mutane miliyoyi wanda suke ƙarƙashinka ko suke sauraron su amfana da abin da kake yi a ma'aikatarka. Amma kuma yanzu ka zo gurin mutum ɗaya tal ka ce wai matarka wadda ka aure ta ma tun baka taka matsayin ba, amma tana juya ka ka rasa yadda za ka yi da ita. Akwai abin kunya.
To shi kenan yaya. Dama ni na ga kai ne ɗan uwana wanda za ka iya share min hawaye na tunda abun ya zama haka. Ni zan koma.
Sai wani lokaci, amma ina fata in za ka sake dawowa wajena ba za ka sake zuwar mun da matsala irin wannan ba next time in za ka dawo.
Allah ya kyauta, sai an jima.
Amin. Gode. Allah ba da sa'a.
Baby na. Wai me ke damun ki ne, sweet?
A gaskiya na gaji. Hajiyanka ta bala'in matsa min. Ban san kuma me take so ba. Duk abin da matan take so na yi mata shi kuma to me take so ta dame ni wallahi gaskiya.
To in banda abinki, ki duba ki ga senior sister na ce a matsayin ta na yayata, kuma dan tana wannan abubuwan. Ki haƙuri, time will come da duk za ta daina wannan shirman, wata ran ma ba ta gan mu ba, ko?
Eh to amma ko za ta matsa min dan saboda tana son ta aura maka 'yar gidan mijinta.
Kawai.
Bai kamata ta yi min wannan matsin ba gaskiya.
Allah forget it. Ki ma don't be a kid mana, ko kina so ki zama kamar su ne?
Akan shi ne mana irin matsin da Hajiya take min ai na san akwai dai wani abu.
To can you believe cewa somebody like me kamata zan tafi wayan sai wai aure da wannan smoky din? Da Allah, da Allah ki bar wannan magana.
Amma dai na san ko there must be something. Ba wani shi.
Ya haƙuri mana, come on. Kin haƙura?
Kawai ne na haƙura dan dai ba yanda na iya.
Da gaske? Come on, to jiyo ki dan yi dariya. That's my wife.
Mata ku rausaya, ku rausaya har ku girgiza, ku je gaban masu ganguna don ku sheke bege na rayuwa.
Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari. Mata ku rausaya, ku rausaya har ku girgiza, ku je gaban masu ganguna don ku sheke bege da rayuwa. Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari.
Ya mai idaniyar ƙauna ki shauɗan bulaliya, ke ce masoyiya, begenki ya zama manuniya.
Asalam salam, asalam salam.
In zan yi tangaɗi, daure ki zo ki ta rairaya kin taran ki ce can a rayuwa.
Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari.
Kin iya kalallami da shi kike sace zuciya.
Asalam salam,
Ya ‘yar gudaniya da ke kaɗai zan yi tutiya.
asalam salam.
Kulban da tsangwama yin haka zai sa kwarabniya kin saɓe na har na yi ɗimuwa.
Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari. Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari. Allah makaliki ka tallafawa industry. Asalam salam. In ta zam ɗaukaka manya da yara si marari. Asalam salam. Duk mai duhu ciki rasulu sashi cikin fari dan ya gane mene ake yiwa. Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari.
Mata a dangare ga shawara ta gare ku kun kar dai ku watsa kanku ku kammale aiku na ta ji.
Asalam salam, asalam salam.
In an yi haƙuri faɗa na sarki Ubangiji za a cimma buri a rayuwa. Za a cimma buri na rayuwa.
Kusfi da sansani sun warware mai mujadala, sannan a yau sun yi kudiri za su wanke mai kyau ga zafari.
Samira ta zame mini ƙadangaren bakin tulu. Na tsani Samira. Ba na ƙaunar Samira. Amma tana neman ta zame mini ƙadangaren bakin tulu. Na musguna mata, na takura mata. Wai duk dai don ta bar gidan nan. Amma ta ƙi, ta kau da fuska. Shiru kake ji.
Ta iya kissa.
Saboda tsabar iya kissarta ko da ta damuwa ba za ta nuna ba Hajiya. Kuma Hajiya kin so samun inda yake min ƙaiƙayi. Ba na ƙaunar kulawar da yake mata.
Ka bar komai a hannuna. In ya so, kai sai ka zame mini ɗan leƙen asiri. Ka ji?
Yanzu na ji magana Hajiya.
Ka gane? Na gane gidan sa. Shi wajen ba ko kullum ina masifar santa. Kullum na zo kawai faɗa miki ne. Ta shiga zuciyata.
That mean you are sick.
Man, you got me right.
To amma Ruma, akan wannan ɗan ƙanƙanin abin za ki ɗaga hankalinki?
To ya kake so in yi? Ni idan na gan shi ma kunya ba za ta bar ni in faɗa mai abin da ke cikin zuciyata ba. Haka zalika duk lokacin da na gansa son sai kan dukan min zuciya. Babu yanda zan yi, haƙuri kawai nake yi.
Mafi yawancin lokaci 'yan adam sukan cutar da kansu rashin neman shawara. Inda kin nemi shawara ta, da mun yi maganin abin tuntuni. Kamun damuwarki.
Kai, kai, ɓace min da Allah in daina ganin ka a nan.
Wani yana son wata, wata tana son wani.
Malam Habu. To sai aka yaya?
Hajiya, yaron ne ya sami yarinyar nan. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
Mhm.
Kuma ni gani na yaron nan ba fi na kyau yayi ba. Amma duk ta ɗaga hankalinta a kan shi.
Allah Ubangiji ya ƙara. Na ji daɗi da aka yi haka.
Haka ne ba.
Magana ta babu sauyi. Sai dai kuma idan za ka nuna mini ni ban isa a gurinka ba. Yawwa, in ya so sai kai ka komawa, ni kuma sai in koma kanwa. Idan kuma magana ta babu sauyi, to ku dole ka ƙara aure Suleiman.
To amma ni dai abin da nake gani Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Amma ya za a ce wannan yarinya za ta tsaya kina faɗa tana faɗa? Hajiya, duba magana na faɗa Allah.
Au, to zan mata ƙarya kenan ko? Wallahi wallahi ba ta isan mata ƙarya ba. Na fi ƙarfin in mata ƙarya wallahi. Yarinya da muka dinga sa'in sa da ita, sa'in sa ni da ita. An ta gama raina ni. To shikenan, tunda ni ƙarya nake maka. Yanzu zaka ji tabbacin gaskiya daga bakin ɗan uwanka tunda shi namiji ne, ba shi labari Habu.
Ai Suleiman, Hajiya gaskiya take faɗa. Da ba dan na shiga tsakani ba da yanzu Hajiya ta sha mari.
Ƙwarai.
To yanzu dai Hajiya, da Allah ya haƙuri.
Yanzu Suleiman, ‘yar uwarka za ka ƙi ka so matarka, yarinyar nan ba. Zaki ta uwa ta uba wa, ai ba wanda ba ta yi mun ba, dan dai ka rantse ne ruwa.
Hajiya! Hajiya!
Habu, Habu, yaya?
Huhuhu.
Ya aka yi?
Yau tauraruwa mai wutsiya ce a gidan nan.
Tauraruwa mai wutsiya? Ban gane ba.
Baki gane ba Hajiya?
Oho! Samira ko?
To in ba ita ba Hajiya akwai wata ne?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Bismillah, fito.
Nai san da zuwa.
Yawa. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu Hajiya.
Ina wuni Hajiya?
Hajiya, ana gaida ke.
Suleiman, Ga ka cikakken ɗa namiji, duk inda ɗa namiji ya kai ka kai, sama da ƙasa. Ga ka kuma ka mallaki dukiya, ka mallaki gida. Duk wani abu kayan alatu na duniya kana da shi. Abu ɗaya ya rage maka a rayuwa. Ba ka da mata.
Haba, ya za ki rinƙa kushe mata?
Babu ruwanka, babu ruwanka, babu ruwanka.
To amma Hajiya ita ba mace bace kenan?
To, tambaya kake yi ko neman sani?
Ki haƙuri.
Me ya shigo da ke cikin gidana? Saboda ni.
Haƙuri fa ake baki.
An ce ki ware ko baki?
Kai dala kai mana shi kai.
Kai, kai, kai.
Yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki.
Ahmad, na ji duka abin da ka yi, amma baka kyauta ba. Ina laifin wanda ya so ka da awa ɗaya, ai sai ka so shi da yini.
What? Mommy?
So ba a yin shi da wasa, haka ma kuma ƙi ba a yin shi da wasa. Baka kyauta ba.
Mommy, da Allah ki share zancen nan da Allah, mommy, ki share zancen nan mana. Eh, kamar mommy. Eh?
Momi, ki ƙyale shi, wai shi gani yake wai shi hakan da yake burgewa ne, wai shi boko.
Mommy, ki gaya min babe ɗin nan, wallahi zan tattaka ki, Allah zan tattaka ki, na gaya miki. Kan ki bar rashin kunya fa.
To shi kenan kuma dan na faɗi gaskiya ba zan faɗi gaskiya ba.
Ke, wai da me yake so na ji ne da Allah? Da canjin wajen aikin da ya same ni ko kuma da masifa take faruwa a waje ko masifa take faruwa a gidan nan? Kin ga look da Allah. Abinda dai ba kya so ɗin nan fa haka za a yi. Haƙuri shi zaki ci gaba da yi dan Allah, please, dan Allah. Haba.
Kaga, idan kai ba za ka ɗauki mataki ba ko, to ni zan ɗauka da hannu.
Oh, haka zaki ce?
Ya kamata abu ya ishe ni.
Da miki da gori.
Yaron da aka haifa a can, ya tashi a can, komai nashi a can.
Ba shawara ta. Me zai hana Suleiman ba zai auri Ruma ba?
Kai Hajiya, amma kin yanke kyakkyawar shawara.
Habu, idan haka zage dantse, ka ƙoƙarta wannan abin ya ƙullu, kana fa da kaso mai tsoka a ciki.
Ban fahimta ba.
Yaro yaro ne, kullum a yaro yake. Wato ma'ana a nan ita ce, kaga dai Suleiman ƙanina ne, yayanka ne, kuma dukkaninmu uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ita kuma Ruma ita kenan ubanta ya haifa, i mallaka a duniyan nan. Yanzu idan muka yi ƙoƙari muka yi kutun kutun muka ƙulla auren Suleiman da Ruma, ran da mahaifinta ya mutu, dukiyar mahaifin nan fa ta Ruma ce. Kuma kaga dole dukiyar nan gaba ɗaya ta da hannun mijinta Suleiman. Kuma ta da hannun Suleiman, kaga gaba ɗayan mu kuma ta da hannun mu kenan, tunda duk 'yan ɗaki ɗaya ne mu.
Kai Hajiya, yanzu na fahimta Hajiya. Insha Allah za ki sha mamaki.
A to, in ka yi sanya, ka ga sanya. Idan kuma ka miƙe, ka ga gazzaru.
To amma Hajiya, ni da ina da wata 'yar shawara.
To.
Tunda shi Suleiman yana da mata, ni daman Ruman nan fa ni ma ina fa ciki, ban dai gaya miki ba ne.
Malam Habu, ai babban goro sai magogin ƙarfe. Kai dai kai haƙuri, zan samo maka yarinyar da za ka aura.
Wajen mu na hutawa. Ban san dai yadda na yake ba a South Africa.
Gaskiya Nigeria yana da kyau.
Oh, really?
Allah, I love it.
Thank
Allah, din ya mun shine ana wani kai gaskiya I love it. It's very
Very so nice and
so cute.
Well, kin sani ne da akwai wani wanda nake nema, kullum muna haɗuwa da shi nan. Kuma ni yanzu ban gan shi ba, kuma ina bala'in son ganin shi.
Okay, kuma yanzu kina son ki gan shi?
Yes, of course.
You are love. Really?
Well, duk an dudduba.
A'a, kuma dai dan Allah ya za a yi.
Tun ban da rigima ki. Look, yanzu na fita ko? Wallahi I'm not staying long, yanzu zan dawo. Ke dai gaya mun me yake so, me yake so. Hmm?
In ga maka abin da ke so?
Mm-hmm.
Milkshake.
Mm-hmm. What's next?
Shi ke.
When I go, dama zan biya ta 911, so sai zo dan ko. See ya.
Bye bye.
Ka san da dai da ni da kai ƙawaye ne.
Haka ne.
Har ma mun zo mun shaƙu da kai sosai. Amma yanzu ina ganin mun kai wani matsayi da za a ce ko masu soyayya da kai.
Kin gane? Well, ni bana ra'ayi akan soyayya, kin gane? To amma yanzu tunda kin furta haka zan ɗan ra'ayi in ɗan fara soyayya da ke. Sai dai baby, akwai wata yarinya ne take nuna tana sona, kin gane? To yarinyar tana yawan zuwa nan kullum da yamma. Idan ta zo ina so in wulaƙanta yarinyar nan a gaban ki, kin gane?
Ga tambari ina wasa dandali na ne, ai yara yi mu kare zuga-zugi ƙaunar mu ta nuna.
Ga tambari ina wasa dandali na ne, ai yara ya mu kore ziga zigi ƙaunar mu ta nuna. Mai tambari yana wasa masu soyayya, ai yara ya mu kore ziga zigi ƙaunar su ta nuna.
Wallahi duniya daɗi, Allahu shi yaban daɗi, Allahu shi yaban masoyiya ya kamilar gaske.
Mai tambari yana wasa masu soyayya, ai yara ya mu kore ziga zigi ƙaunar su ta nuna. Kullum ina ta yin kirge, auren mu shi nake hange, ni za ni zazzage, ya sahibi ciwo na zai warke. Mai tambari yana wasa masu soyayya, ai yara ya mu kore ziga zigi ƙaunar su ta nuna.
Shi haliki na bai barci, shi ne yake da sassauci, shi ne ya ba mu ci, masoyiya ki zo ga mai haske.
Mai tambari yana wasa masu soyayya, ai yara ya mu kore ziga zigi ƙaunar su ta nuna.
Ai yana kallo, komai kai yana kallo, zance na mulmulo, masoyiya riƙe shi mai haske.
Mai tambari yana wasa masu soyayya. Ai yara ya mu kore su ga zigi ƙaunar su ta nuna. Allahu shi nake ƙauna sai al'amin macecina ni za na rungume zacensa dan sahibi da mai haske.
Ga tambari ina wasa dandali na ne, ai yaraye mu kare zuga zigi, ƙaunar mu ta nuna.
Ga tambari ina wasa dandali na ne, ai yara ya mu kore su ga zigi ƙaunar mu ta nuna. Mai tambari yana wasa masu soyayya. Ai yara ya mu kore su ga zigi ƙaunar su ta nuna.
Ki da Allah wajen ki. Ina son magana da ke.
Kai wani irin mutum ne ka ga mutum yana zaune ko salama ba ka iya mutum ba sai dai ka yi ga ya ke ne.
Oho, dan na zo zan ganki ma shi nake ce mun ni wani irin mutum ne, to bari in gaya miki da yau. Kawai babu ni baki. Ko in ki ganna hanya kai ki sake kula na gaya miki. Kin gane?
Eh, je ka. Eh, Mr. America. Well, to mene?
To me ko na kira ni? Na kuma gaya miki ba ni baki. Eh?
Kuma dan ka samu na kira ka sai ka zaka min masifa?
Kawai na yi deciding ne ni na ra'ayinki, ina kuma son ki kawai, shi yasa na zo miki magana.
Well, ni ma ina ra'ayinka, daman shi yasa muke ta faɗa yanzu kaga sai mu daina rigima ko?
Kawai yanzu mu zama cool ne. Kawai ni da ke kawai mu zama mu yi ɗan soyayya a hankali. Kin gane ko? Ni dai babana ambassador ne Alhaji Aminu, kin gane ko? Kuma na yi makaranta a US ne, Southern California, you know?
Well, ni babana minista ne, sunan shi Alhaji Garba.
Okay. To mu je ko? Sai in ga gidan naku. Mu je gaba mana.
Ko za ka bala'i ne kuma?
To amma Habu, kana ganin abin nan zai yi kuwa?
Haba yaya, kai ko ana ga yaƙi kana ga kura. Duk wannan tasirin da kaga Hajiya tana yi, da bazar Alhaji fa take rawa. Kuma ni ina ganin idan ka auri Ruma, tamkar ka jefa wata ƙugiya ne. Dukiyarsu ta dawo hannunmu sai yadda muka yi da su.
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin. Amma yaya, ga kuɗi ka tsaya kuma.
Yarinyar nan tana neman ta karya mana tsinken tsire a ido. Tana neman ta ruguza duk wani shiri da muka kulla. Yaya, menene abin yi?
Hajiya kenan. Amma kina bani mamaki. Akan wannan 'yar matsalar kike tada jijiyar wuya.
Ba magana da maganganu ne muka yi mana ba. Shawara nake nema kawai a gurinka.
To shi kenan, yanzu yadda za a yi ki kawo abin da suka samu, sauran kuma ki zuba min ido.
Ahmad, ni dai tun da ka fahimci gidanmu kuma ka san dai asali na in short ko ba haka ba. To amma sai dai wani ɗan hanzari ba gudu ba. Ni dai ka san mahaifiyata ba ta gidanmu, mahaifiyata Allah mata rasuwa. Sannan a hannun kishiyar babata nake.
Ka san makircin kishiyar uwa ba abin da ba za ta iya yi ba akan ba ta da ɗa a cikin gida ko ba haka ba. To sai na yi deciding ɗin cewa gwanda na je na samu mahaifina, dan duk arzikinsa ko in ce gaba ɗaya dukiyarsa rabinta a hannuna take da dai wasu sauran takardu. Amma duk abin da na ce wa mahaifina ya mun zai min shi. To sai na je na ɗan ja hankalinsa a kanka, sai ce min to shikenan ba komai in same ka in gaya maka, ka gaya wa magabatanka su.
Well, zan gaya musu, kin gane, sai a turo a yi magana aure tsakanin. To sai dai hanzari ba gudu ba. Gaskiya wannan abin da ke sawa a kan ki za ki daina.
Ni ma gaskiya za ka daina sa dayin ɗin nan a kanka.
Ai ni daga US nake, kin ga dole in sa ɗan kunnen sa wannan abin, kin gane?
Dan daga US kake, ni daga Switzerland nake.
Jube ki kawai.
Ka tsani.
Gafara tsamiya. Oh, daddy, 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 daddy. Daddy wallahi. To, daddy wata babe ne ban samu daddy tana masifar suna babe nan ta haɗu daddy tana suna ka gane ko daddy. To yanzu ta ce in tura gidansu a yi magana aure daddy. To saboda haka shi yasa daddy kai ya kamata ka je gidan nasu kawai ka yana musu kawai zan aure ta Wannan minista ɗin nan ne abokin kai na zuwa nan fa daddy fa na ganin sa.
Yar waye, yar waye? To na gane. Ka bari zan same shi in tambaye shi ko ya ma 'yarsa miji.
Ah daddy, ni kaɗai ne, ni kaɗai ne kawai, ni kaɗai ne.
To shi ke abin da nake so, ka koma ka zauna kai ta addu'a Allah ya zaɓa maka abu mafi alheri. Ka gane?
Daddy.
Sannan kuma zan samu mahaifiyarka mu tattauna da ita.
Daddy ma ai tuntun yana mata tuntun ta sani daddy.
Wannan ba ruwanka, ai magana ne tsakanina da ita.
Ha daddy, to shikenan daddy, tsaya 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 daddy, ban gaya ma inda ake sa space ka gane daddy kai ai daddy eh daddy. Daddy yanzu zan fito fa, zan fita yawo yanzu nan, zan je zan fita daddy eh sai na fito.
Hajiya, yaron nan ya zo min da wani zance a game da yarinyar da yake so. Amma da ya gama gaya mun sai na ce mishi to za mu tattauna da ke. Amma sai ya ce min kin san zancen.
Haka ne. Na san maganar. Gaskiya ya same ni ya gaya min. Sai na ce to ba zan tari mahaifinsa da wannan zance ba sai ya yi ƙarfi. Amma tun da yara suna son junansu ai ni ina ganin ba matsala. Kawai ya kamata a aika gidan.
Tunanina da shi ne in aika shi minista ya zo don mu tattauna in ji ko ya ma yarinyar miji. Ko da shike dai su yaran yanzu suke zaɓa ma kansu ma'auratan kansu.
Gaskiya ne.
To amma dai yana da kyau mu tattauna da shi, duk da yake a al'adance ya kamata ni in je in same shi ne, amma saboda zumuncin da yake tsakani ina ganin ba za a samu damuwa ba sai in aika ya zo ko in buga mishi waya. Amma dai kin tabbatar suna son junansu.
A suna son junansu.
Daddy, zan je nan waje.
Zo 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 zo. Game da yarinyar da kake nema ne.
Eh.
Mun je kamar yadda ka buƙata mun sami iyayenta. Kuma abin da suka faɗa sun ma 'yarsu miji.
Daddy, what?
Saboda haka ni shawarar da zan baka, ka haƙura ka nemi wata.
Kawai daddy dai, kawai dai daddy ko dai baka je ba ne kawai ko ka je kawai ni dai wallahi. Daddy ni wallahi na.
Sha sha sha.
Yanzu kana ganin ba zan gan shi ba.
Gaskiya ba za ki gan shi ba, ba ke kika ce ya aika gidanku ba? A je a yi gaisuwa kuma an je an yi gaisuwa sannan iyayenki sun ma iyayensa wulaƙanci. Kin ga duk inda kike tunanin za ki gansa ba za ki taɓa ganinsa ba.
Yanzu babu inda kake ganin ni kakka ce ma ni ce in ɗan gan shi in tafi.
A yanzu yana tunanin ma America zai koma.
Ka taimaka min don Allah dan Annabi.
Duk inda kike expecting ɗin zaki gansa.
Hashimu! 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 Hashimu!
Me?
Na zo ne in ja maka kunni, kuma na zo in yi maka takara. Wallahi, wallahi tallahi, kai hankali da ni, ba ni da kyau da kake gani na ɗin nan. Hurɗa da kake shiga ta tsakanin ma'aurata, ni da mijina, babu ruwanka. Magana auren Ruma kuma, ina ruwanka? Yarka ce? Ai ba yarka bace, yar mijina ce. Kana so ka liƙa ta wani gurin ko? To ni kuma na fi son ta auri ƙanina, kuma na yanke hukunci ƙanina za ta aura. Idan fitsari abin yi ne, in fitsari abin banza ne, ka za ta yi mana. In auren kai kana ganin sa daɗi ne, dan me baka yi ba? Tuntuni kana zo na gwauro, baka da mata, shekara da shekaru. To ka kiyaye ni. Ka fita daga harkata ta mijina, babu ruwanka da al'amuran gidan mijina.
To, kin gama?
Na gama.
To, yawancin maganganunki maganganu ne marasa amfani waɗanda ba zan ɓata lokacin da ba shi da amfani a gurina in ansa wannan tambayar ba ko in baki amsa. Amma zan baki amsar abu biyu. Maganar yarinya da kike faɗa, kina cewa idan fitsari banza ne, kaza ta yi. Wannan karin magana a kanki yake aiki. Idan haihuwa abin banza ne, haihu ke don ni na haihu. Abu na biyu kuma, tunda matata ta mutu, ban samu damar yin aure ba don me? Don yawancin matan yanzu sun dawo marasa mutunci irin ki. Shi sa kawai ban yi aure ba. Sai an jima.
Dawo, akwai magana ta ƙarshe. Ina son sanar maka cewa mu ne gwamnati. Mu muke da gwamnati a hannunmu. Ka kiyaye. Samira! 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 Don wulakanci ina ta koɗa miki kira da zama baki kula ni ba.
To idan aure nake ba sai ki sake ni ba? Bari in gaya miki yarinya. Shiru shiru ba tsoro ba ne ba, gudun magana ne. Idan har nake sake jira a kaina, wallahi sai na rugurguza ki, kuma sai na faffasa miki kai, sai na yi rugurgu da ke.
Ni kike gaya haka?
Ke din. Ke wace ce da ba za a ga miki ba? Wata kima ce da ke? In ya so idan na faffasa miki kan, idan kanin ke zo sai ki gaya masa ki sa ya sake ni, in ya so ke ya aure ki. Malama, fita da gidana.
To shikenan. Abin da nake so da ke, idan ke yar halacce, ki zo ki fasa min kan. Ki zo ki fasan kan nace. In baki fasa min kai ba, ke ba yar halal bace. Ki zo ki fasan kan yanzu, fasa min, eh, fasa min.
Ni? To zauna, tsaya ina zuwa.
Banza, ba ni da lokacin ki wallahi. Allah, na fi ƙarfin ki wallahi.
Au, ashe da kina jin tsoro. Me yasa ba za ki tsaya ba? Wallahi kar ki ƙara zuwa gidan nan, kina ji na ko? Wallahi idan kika kuma zuwa cikin gidan nan sai na faffasa miki kan wallahi. Ai ba tare da kika aure ni ba. Ka ji mace?
Yaya?
Tambayan ki nake, nace da kai na kike?
Maimakon ka tambaye ni na dawo lafiya, sai tambaya ta kake daga ina nake?
A da kin riga kin raina ni saboda haƙurin da nake da ke a gidan nan, shi yasa duk kike min wannan fitsarar ku.
To aike na kai? Balle ta naka gana daɗe?
Ki ci gaba da abin. Allah ya baki haƙuri.
A'a, ni zan ce Allah ya baka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya, ina gajiya?
Ba gajiya. Ya na ga soja soja haka?
Ai barka. Rana zafi inuwa ƙuna.
To me yake faruwa?
Wallahi, wallahi yaya, abubuwa dai na rasa yadda zan yi. Maganan iyalin nan nawa ne, abu dai ya kai illa intaha. Saboda tashin hankalin ni ta samun ciwon zuciya. Ba abin da nake iya yi yanzu a ofis. Saboda baƙin cikin da wannan mata take samu. Shi yasa na zo don yanzu na yanke shawara zan ɗau hukunci.
To, an karya daidai gaba. An zo daidai inda zan ce wani abu. Wuya ita take bambance tsakanin babba da yaro. Yanzu tun da ka gama, ka yi amfani da duk iya basirarka da tunaninka da matsayinka, ba kai maganin matsalar ba. Ka je gida kai shiru kar ka ce komai. Ni zan zo kuma zan yi maganin matsalar insha Allah.
Mutunci ni ina da mutunci.
Hari?
Eh?
Sakiyancin ma yanzu ya Harira a gaban security na zaki ce ma mutum?
Ba za ka tafi ba, ba za ka tafi, kai waye kai? Sai ka gaya mini magana auren nan tukunna. Me ake ciki, gaya mini? Insecurity.
Kin sake ni.
Ya sake ka. Ka sake ni maganar zuciya. Ba ka da zuciya ne kai, jahili ne na.
Na ce ki sake ni.
Ba za sake ka ba. Inda abin da za ka kuma ka yi. Ni kawai so nake ka rabu da ni, sai mai rabu da kai. Kai kaɗai ne namiji a duniya na?
Ke, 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 wace irin jakar jahila ce ne ke?
Kai kaɗai ne namiji?
Kwala, mijinki?
Ni ce daƙiƙiyar jahila kuma ni ce mahaukaciya?
Eh.
To yanzu nan zan nuna maka cewar cikakkiyar mahaukaciya ce. In ya so nuna maka haukana, sai ka ɗauke ni ka kai ni gidan mahaukata, sai a sa ni a cikin turu.
Ina so in nuna miki bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne daga yau don ki sani. Sha sha sha. Kai kuma lusare ka zama hoto. To na zo ne in nuna ma yadda ake wa irin waɗannan matan sai a zauna lafiya. In ka iya ka biyo sahu. To wannan shine yadda ake yi.
Yawwa. To ƙanwata, ina lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Dama ba wani abu ne ba, a gida ne nake da problem akan Ahmad. Shine ni kuma ina son sa shine to sai na ji mama tana ƙishin ƙishin wai za ta haɗa ni da kai.
Kai rabu da zancen mama. Yanzu dai me ke ciki a maganar shi Ahmad ɗin?
Ba komai.
So fine and good. Dan kin gama plans ɗin abubuwan ki whatever. Ni dai anytime kike buƙatar taimako, I'm ready to help. Kin ji?
To shikenan, na gode.
It's cool.
Na
Amma ki daina yawan damuwa, kin ganki firi kina damuwa sai abin ya miki yawa.
Sai anjima.
Oh, big sister, mama, mama, mama nan taku ina jin there's something wrong with her. Kan nan nata yana ja. Allah ya sauke.
Cin mutuncin da kika min, da cin mutuncin da kika sa aka ma iyayena, yanzu kin dawo kuma ki sake yaudara ta ne? Ba zai yiwu ba. Kin gane?
Ahmad, da Allah ina son ka gane wani abu. Duk abin da ya faru ba laifina ba ne. Idan ba za ka manta ba, na gaya maka mahaifiyata ta rasu. Kuma kar ka manta da makircin kishiya uwa. Duk abin da ya faru. In fact, na neme ka a makaranta don in gaya maka abin da ke cikina. Amma duk ban ganka ba. Ka daina zuwa makaranta saboda kar ka ganni ka ga baƙin ciki.
To ai ni ban ga amfanin zuwa na makaranta ba. Saboda na yi losing abin da nake so a rayuwata. Kin gane?
To da Allah ka yi haƙuri. Amma kar ka manta, ba laifina ba ne ba da Allah. Kuma bayan haka ina so da Allah ku sake tura gida.
What? Ai ke ma kin san bayan da za a yi tunkari iyayena in ce musu wai su ƙara komawa gidanku.
Saboda
Saboda wulaƙancin da aka musu. Kina gani ya za a yi in tunkare su ma in gaya musu?
ai iyayenka ba yara ba ne ba, sun san abin da ya kamata su yi, sun kamata ka yi. Su kansu idan ka zauna ka musu bayani akan haka, na tabbata za su yarda da kai.
Shikenan. Ba komai. In tura su.
Zan iya taya ka zama?
In kin ga dama.
Kaman ba ka haƙura ba.
Na haƙura. Ba ki sha?
Na gode.
Ya za a yi ki zo gidanmu ki ce ba za ki sha wani abu ba? Ungo, ki sha. Shi ne zan kawo maka abinci, kin gane?
Na farko ina mai neman afuwa a gaba da abin da na yi. Na yi haka ne don in gane yadda al'amuran yake.
Alhamdulillah. Ka sani kowane ɗan adam da yadda yake shirya al'amuransa.
Haka ne.
Kuma hakan da kai ya yi kyau. Saboda haka ba
Alhamdulillah.
To ni dai da a shawarata a gaskiya, tunda yarinyar nan tana gidan nan, maimakon mu zartar mata da hukunci, me zai hana ba za a yi kiran yarinyar nan ba a tambaye ta, sai a ji ta bakinta? Kun san Hausa suna cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ba ku san abin da ke zuciyarta ba. Haka ne.
Ruma! Ruma!
Yes, Dad. Ina wuni? Ina wuni?
Ruma, abin da ya sa na kira ki, Ahmed ne ya turo waliyansa.
Me?
Eh, akan maganar auren da kuka yi alƙawari.
Ban gane ba, Daddy.
Akan maganar aure da Ahmed.
Aure da wa? Ni ban ce ya turo kowa gidanmu ba.
Baki ce turo kowa gidan nan ba?
Shi isa dama ɗazu na ce ya kamata a kira yarinya a ji daga bakinta, kada mu mata son zuciyarmu.
Ni baki ce in turo magabata na gidan nan?
Kuka yi haka da kai?
To wallahi, wallahi yanda karya take bin kare, na rantse da Allah sai na rama abin da kika min. Daddy, ku yi haƙuri ku zo mu tafi.
Ya haƙuri, sai ya za a yi haka, Allah ya ƙaddara su. Sai an jima mu. Za ki tafi ne? Sannu my baby. My baby. Sai haƙuri.
Kin ga irin abin kunyan da kika jawo min ko? Kin sa na zama mutum banza a idon mutane ko?
Alhaji, ni ba ni da laifi a wannan abun, wallahi tallahi. Inda za ka tsaya ka san abin da ke zuciyata, wallahi ba za ka yi blaming ɗina ba.
Bai barci shi ne yake da sassauci.